Akwai ministoci da dama da suna buƙatar a canja su, a nemo mutanen kirki masu ilimi, masu tsoron Allah a sa su. Haka a ma'aikatan gwamnatin akwai madafun da dama da ya kamata a nemo wanda za su iya. Shi sa kake ganin jiya yau wani abun ma ya fi jiya tafi yau. To ba wani abu ya kawo haka ba, waɗannan mutanen ne ba za su bashi ya ci nasara ba. An saka su ne dama domin su gina kansu su kuma tsare waɗanda suka sa su, domin a tsare abin da aka ɗiba kada a zo a ƙwace. Na yi magana da ainihin shi a mai saukar baƙi na fadar shugaban ƙasa. Na yi magana da shi ta waya har sau uku, na yi mai WhatsApp, na kuma gaya masa muhimmancin son ganin shugaban ƙasa da nake yi. Ya kuma ce da ni zai sanar da shugaban ƙasa in Allah ya yarda za a yi mun bukin in zo in ga shugaban ƙasa. Wanda yau kusan wata 6 kenan ba a yi mun magana ba, kuma ina ta mai tuni, ban san me yasa ba gaskiya har yanzu dai ba a kirawo ni an ba ni dama in je in ga shugaban ƙasa ba. Ko da ba mu da mai ko ba mu da komai, ba sai an ƙara kuɗin mai ba, ba sai an ƙara kuɗin wuta ba, ba sai an ƙara wa talaka wahala ba. Kuma a cikin kuɗin za mu iya ware kuɗi a dinga siyo kayan abinci ana rabawa kowace mazaɓa a Najeriya, ana saida wa talakawa a rahusa yadda mutane za su samu abinci su samu nutsuwa. Talaka ke kwana da yunwa, yake kwana ba ilimi, lafiya, ba tsaro, ba komai. Da mun cimma nasara da sabuwar Najeriya muke ciki yau.
To Honorable, akwai yanayi na matsi na tattalin arziki da fatara da yunwa da ake fama da shi. Wace maslaha kuke gani za ta kawo sauyi a irin wannan lokaci, za ta kawo al'umma sauƙi?
To magana ta Allah, magana ta gaskiya, maslahar da za ta iya kawo sauƙi a ƙasar nan shine abin da muka yi na wannan kwamiti namu na lokacin Muhammadu Buhari. Idan aka yi wannan, wanda kuma mun yi da ni da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da wannan abu bayan Allah ya maida ya bashi shugaban ƙasa. Wanda kuma tun lokacin nake ta ƙoƙarin ganinsa, ganinsa ya gagare ni. Wanda na tabbata da na gan shi, ina da yaƙini in dai mun yi ido biyu da shi zai bari a yi wannan abu. Domin yana da niyyar a ci gaba da wannan bincike namu. Domin bai ji daɗi ba a wannan lokaci da aka hana ni ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bai ji daɗi ba kuma ya nuna min rashin jin daɗi. Ko mun zauna na ganar da shi irin ɓarnar da aka yi tun kafin ya shiga ofis, kuma ya mun alƙawari za a ci gaba. So babbar hanyar da nake ganin za a gyara ƙasar nan, wadda nake ganin ba ta da ta biyu kuma ba ta da ta uku, ita ce wannan hanya ta tsarin da muka yi wa wannan kwamiti namu.
Kamar al'umma za su so ka ɗan yi musu jawabi na irin ɗan tsare-tsaren da kuka yi ko a taƙaice ne.
To na farko dai tsari ne na kuɗi da ake cirewa a bankuna na harajin stamp duty, da kuɗaɗe kuma da ake cirewa na naira ɗari ɗari dukkan wani hada-hada kuɗi ta banki da ta wuce 5,000. Sannan akwai hanyoyin da za a inganta su ta hanyar katin waya, ta hanyar intanet, ta hanyar kamfanoni da kasuwanci, ta hanyar POS, ta hanyar hanyoyi da yawa wanda aƙalla za a iya samun transaction miliyan 400 zuwa miliyan 500 a kowace rana. Wanda in ka ɗauki transaction miliyan 500 a kowace rana, ka buga shi da naira 50 50 na stamp duty da naira ɗari ɗari, in ka ɗauki naira 150 ka buga ta so miliyan 500, kullum za a samu wannan kuɗi. Su kaɗai sun isa su riƙe ƙasar nan, ko da ba mu da mai ko ba mu da komai. Wannan kuɗin sun ishe mu, ba sai mun ci bashi ba. So akwai hanyoyin da muka tsara da za a dinga samun kuɗin, ba sai an ƙara kuɗin mai ba, ba sai an ƙara kuɗin wuta ba.
Ba sai an ƙara wa talaka wahala ba. Kuma a cikin kuɗin za mu iya ware kuɗi a dinga siyo kayan abinci ana rabawa kowace mazaɓa a Najeriya, ana saida wa talakawa a rahusa, yadda mutane za su samu abinci su samu nutsuwa. Wannan shine hanya ta farko da muka ɗauko wadda mun tabbatar inda mun yi ta za a samu sauƙi. Sannan na biyu, mun ɗauko cewar gwamnati za ta ware wasu kuɗaɗe a duk budget wanda za mu dinga kawo siyo dala daga America. Wadda in gwamnati ta kawo dalar nan za ta aje ta a Central Bank. Duk wani ɗan kasuwa da yake da buƙata ko mai kamfani da yake shigo da kaya yake amfani da dala, zai je ya buɗe Form M, ya je ƙasar da zai siyo kayan, ya sai kayan, ba za a ba shi dala ba a hannunsa ba. Gwamnati za ta biya wancan kamfanin da ya sai kayan a wancan ƙasar, ya shigo da su, ya zo gurin kwastan ya clearing, a bai HS code, ya kawo CBN ya tabbatar ya kawo wannan kaya. CBN da Standard Organization su kuma su tsaya a ce mai to ga farashin da ya kamata kai kuma ka sai da kayanka tun daga yadda aka baka.
Ma'ana za a daidaita farashin 'yan kasuwa kenan.
Saboda haka dukkan wani ɗan kasuwa a lokacin mun so idan an kawo dalar mu bashi ita a naira 300. A naira 300 muka ajiye, za a karye, za a yi subsidy ɗinta. Kamar maimakon da ake magana wani subsidin mai, a ita dalar za a ba da subsidin ta, amma duk ɗan kasuwa zai je ya buɗe Form M wanda ake kira letter of credit, shine LC. In ka je ka buɗe, za ka je duk ƙasar da kake so ka siyo kayanka na kamfani ko material ɗinka ko kayan da za ka sayar, ita kuma gwamnati za ta biya maka a dala akan 300. Yadda in ka zo kaga za ka saida wa mutane, in an yi yawa a ce ka saida akan 350. So kaga talakawa dala za ta tsaya akan ta karye, kuma abubuwa za su samu sauƙi, talaka zai iya rayuwa mai sauƙi. So wannan shine hanyar ɗaya da muka sake ɗaukowa. Sannan hanya ta biyu, za mu buɗe account na dawo da abin da aka ɗiba. Mun yi list ɗin wasu mutane, mun yi list ɗin wasu ministry da wasu ma'aikatan gwamnati manya-manya waɗanda aka yi almundahana na manyan kuɗaɗe. Mun kuma duba bankuna, mun kuma duba ita Central Bank ɗin, mun duba mun ga irin waɗannan kuɗaɗen za a gayyato waɗannan mutane cikin mutunci da daraja, a gaya musu su dawo da kashi 70 na abin da suka ɗiba, su je su rayu da 30 cikin mutunci. Idan sun ƙi, shine za a yi amfani da ƙarfin gwamnati a karɓa ta ƙarfi da yaji.
Amma Honorable, a wancan lokacin ka yi zargin cewa wasu ne suka hana ka ganin shugaban ƙasa na gwamnatin da ta shuɗe.
Wannan
A wannan lokaci kuma akwai ƙoƙari da kake yi wajen ganin shi shugaban ƙasa na yanzu domin aiwatar da waɗannan abubuwa da ka zayyano?
To na yi magana da ainihin shi a mai saukar baƙi na fadar shugaban ƙasa. Na yi magana da shi ta waya har sau uku, na yi mai WhatsApp, na kuma gaya masa muhimmancin son ganin shugaban ƙasa da nake yi. Ya kuma ce da ni zai sanar da shugaban ƙasa in Allah ya yarda za a yi mun booking in zo in ga shugaban ƙasa. Wanda yau kusan wata 6 kenan ba a yi mun magana ba, kuma ina ta mai tuni, ban san me yasa ba gaskiya har yanzu dai ba a kirawo ni an ba ni dama in je in ga shugaban ƙasa ba.
To a daidai wannan lokaci da ake fama da matsi na tattalin arziki da sauran abubuwa dai da suka faru, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul ga ministocinsa, inda aka sassauya wa wasu wurare na aiki, wasu kuma aka sallame su daga aiki. Ya ka kalli wannan mataki da shugaban ya ɗauka?
To magana ta Allah, bayan mai girma shugaban ƙasa ya ci shugaban ƙasa a Najeriya, kafin a rantsar da shi an yi amfani an sassoka mai mutane. Wasu daga cikin gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sun sassaka mutane a wasu madafu wanda za su tsare musu wani abu, wanda suna daga cikin waɗanda suka hana ruwa gudu a wannan gwamnatin. Kamar ma'aikatar EFCC, lokacin da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Abdulrashid Bawa yana shugaban EFCC, waɗanda suka sa shi sun yi ƙoƙari sun cuccusa mutane a wasu wurare, manyan madafun wurare na bincike a EFCC kafin a sauke shi, wanda zuwan shugaban ƙasa bai cire waɗannan mutane ba. So akwai ma'aikatu, ba wai ministoci kaɗai suke buƙatar a duba ba. Daga ma'aikatu da ministry da ma'aikatun cin hanci da rashawa, akwai wurare da su shugabannin gurin an naɗa su ne yanzu sababbi, amma ma'aikatan da ke aiki a ƙasansu akwai waɗanda suke yi wa wasu aiki waɗanda suka gabata a gwamnatin baya, wanda suka kawo su gurin, suke kuma tsare musu martabobinsu, suke kuma dukkan wata hanya da za a bincike su suke togaciya, kuma suna sanar da su dukkan wani shiri da ake yi a kansu. So mai girma shugaban ƙasa, wannan ɗan gyara da ya yi bai wadata ba gaskiya. Ya kamata ya duba a cikin shekara 2 ci gaba aka samu a gwamnatinsa ko abubuwa ƙara lalacewa suka yi. Akwai waɗanda ba su cancanta ba ma tun farko dama ya ɗauke su, don ba za su iya yin abun da aka sa su ba, kuma ba su cancanta da gurin da aka saka su ba, kuma ba su da ilimin wannan abu da aka ba su su yi. Don haka akwai ministoci da dama da suna buƙatar a canja su, a nemo mutanen kirki masu ilimi masu tsoron Allah a sa su. Haka a ma'aikatan gwamnatin akwai madafun da dama da ya kamata a nemo wanda za su iya. Shi sa kake ganin jiya yau wani abun ma ya fi jiya tafi yau. To ba wani abu ya kawo haka ba, waɗannan mutanen ne ba za su bashi ya ci nasara ba. An saka su ne dama domin su gina kansu su kuma tsare waɗanda suka sa su, domin a tsare abin da aka ɗiba kada a zo a ƙwace. Domin kaga kamar yadda na fara faɗa maka a cikin tasawirar abubuwan da muka yi niyyar yi, mun yi niyyar za mu buɗe akawun mu kira mutane su dawo da gwamnati kuɗinta. Mun yi target za mu iya haɗa tiriliyan 300 a wannan lokaci, ba wai tiriliyan 81 da muka yi magana ba. Tiriliyan 81 mun hango ta a wani wuri ne daban, amma akwai wasu tiriliyoyin a wasu kuma wuraren, ɓangaren mai, kamar ɓangaren wajen fito, kamar ɓangaren daidai wurare da yawa waɗanda in da bincikenmu ya yi zurfi za a haɗa su, sun isa mu biya bashin da ake bin Najeriya, sun isa mu daina cin bashi, sun isa muna da bajet ɗin shekara 10 mai zuwa, sun isa muna da komai da za mu yi, tituna da gadoji da ilimi da lafiya da komai na zamani. So da yanzu da Allah ya ba mu nasara, wallahi da ba wannan magana ake a Najeriya ba. Shi yasa abin da ke damuna a duniya, wannan taɗiye ni da aka yi, hana mu wanda jefa wannan ƙasar yau nake kallo cikin talaka ke kwana da yunwa, yake kwana ba ilimi, lafiya, ba tsaro, ba komai. Da mun cimma nasara, da sabuwar Najeriya muke ciki yau. Ina tabbatar maka da haka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.